Alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin ta ƙara ƙulluwa a yanzu haka, yayin da 'yan ƙasashen yanzu haka suke ta farin ciki haɗe da nuna jin daɗinsu a dangane da alaƙar yadda ta ɗore. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne yau da kullum. Alaƙar da ke tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar ta ƙara ƙulluwa bayan da rikicin da aka yi ta samu a tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma Benin ɗin, wanda a yanzu haka ake ta farin ciki da murna, musamman waɗanda suke al'umma mazauna mabambanta ƙasashen wanda suke a zaune a cikin ƙasar ta Benin da kuma a zaune a cikin ƙasar ta Nijar. Yanzu haka sun bayyana farin cikin da suka tsinci kansu, musamman yanayin yadda kayan abinci suka yi sauƙi ta hanyar buɗe bodar da aka yi tsakanin ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar Benin ɗin, ta yadda aka fara shigo da abinci wanda abincin yake wadata a yanzu haka. Lalle babu shakka waɗansu mutane sun ce kullum sauƙin abincin ƙara ƙaruwa yake a cikin ƙasar Nijar. Haka zalika suna farin ciki da murna a dangane da sulhun da aka samu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ita kanta ƙasar ta Benin. A yanzu haka, duba da yanayin yadda ƙasar Benin ɗin take taka rawar gani wajen ganin cewa ana shigo da kaya ta ƙasar ta ana kaiwa ƙasar Nijar ɗin, wanda 'yan kasuwa su ne waɗanda za su fi cin tagomashin wannan lamari. A da dai an toshe bakin ƙofar da yake bakin bodar da yake tsakanin Benin da kuma ƙasar Nijar, amma a yanzu an buɗe, wanda kuma akwai muhimman abubuwa da ake shigo da su ta wannan boda. Hakan ya sa Nijar ta ƙara ci baya ta wannan ɓangaren. Amma a yanzu haka da a ƙara buɗe wannan boda, yanzu haka 'yan Nijar ɗin sun bayyana yanayin yadda farashin abinci yake ƙasa, wanda waɗansu kuma har yanzu suna da ja akan hakan, amma sun ce duk da hakan fa an samu sauƙi sanadiyar buɗe bodar da aka yi tsakanin Benin da Nijar. Kuma dama bai da wani mahimmanci a ce ƙasashe waɗanda suke aminan juna kuma haka zalika kusa da juna wanda suka haɗa boda ɗaya a ce ana samun matsala a tsakaninsu. In dai har hakan za ta ci gaba da faruwa, to lalle ba za a haifa ɗa mai ido ba. Amma a yanzu da aka samu sulhun a tsakanin ƙasashen biyu, hakika hakan zai taimaka wa al'ummar da suke kasuwanci tsakanin ƙasashen da kuma al'ummar ƙasa, wayanda za su riƙa sayan kayan da sauƙi a hannun dillalai ta yadda ba a ci wahalar shigo da su ba. Lalle babu shakka 'yan ƙasar Nijar ɗin sun bayyana farin cikin su da murna, haka zalika al'ummar Benin. Masu sauraron mu yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.